Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma, inda muke shigo da mata masana domin yin fashin baƙi akan abin da ya shafi soyayya, ladabi, zumunci, tare da darussa daga Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. A yau shirin namu zai yi duba ne akan haƙƙoƙin iyaye akan 'ya'yansu bisa koyarwar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Ku kasance tare da ni Zainab Abdullahi da kuma Malama Fatima Aliyu domin jin yadda wannan maudu'in namu zai kasance. Malama Fatima, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanku da sake shigowa.
Yawa, barkanku dai.
Masha Allah. Har wala yau dai shirin namu zai yi duba ne akan haƙƙoƙin iyaye a koyarwar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Za mu zo mu ji ta bakin ki, Malama Fatima.
So haƙoƙin iyaye akan tarbiyyar yara a koyarwar Ahlul Bait alaihi salam. To idan muka duba, in kuma ana bibiye da mu, za a ga a tattaunawa da muka yi za a ga cewa su iyaye kusan su ne suke da kaso mafi yawa a wurin tarbiyyar yara a koyarwar Ahlul Bait alaihi salam.
Salatu wassalam.
So za mu ga cewa saboda duk abubuwan da ake cewa za mu yana da alaƙa da iyaye, iyaye, iyaye. Saboda iyaye ɗin nan dama su ne waɗanda yaran suke fara buɗe ido da su. Su ne suke fara mu'amala da su. To idan muka duba, za mu iya kamar a koyarwa Ahlul Bait alaihi salam, za mu iya kasa haƙƙin kamar a dunƙule, ce kamar akwai haƙƙi na jiki. Wato haƙƙin da yara suke da shi a tarbiyya wanda ya danganci jiki ne. Za mu kuma a wani ɓangare kuma za mu iya cewa akwai haƙƙi na ruhi. So, shi haƙƙi na jiki haƙƙi ne wanda kamar ya danganci su ciyarwa, sutura da kuma da kulawa. Wanda idan muka duba za mu ga akwai abubuwa da dama wanda Ahlul Baiti suka koyar da mu ta yanda za mu yi ƙoƙari mu sauke waɗannan haƙƙoƙin. Domin yanzu haƙƙi ne akan iyaye ya zama sun ciyar da 'ya'yansu halas, su ciyar da su da abin da yake da halas ne. Domin duk wani abu da ɗan adam yake ci yana tasiri a jikin shi. To yara suna da haƙƙi akan iyayensu wurin su ciyar da su da abin da yake halas ne. Saboda idan muka duba, shi abin da yaro yake ci yana tasiri sosai gaske wurin tarbiyya. Tun yana ciki ma kuwa. Tun yana ciki yana tasiri sosai. To akwai wani hadisi da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ku ciyar da matayenku ko ku shayar da kankana. Domin idan kuka ciyar da matayenku da kankana, za a samu yaro abin haihuwar da aka zai kasance mai kyan fuska da kuma kyan hali. To mun ga kenan yanzu idan ciyarwa da kankana yana sanya yaro ya kasance, mu ba za ma mu kalli a ce kyan fuska ba, tunda a ce kyan hali shine yake da alaƙa sosai da tarbiyya. So ciyarwa, haƙƙin ciyarwa yana akan iyaye ne. Wanda wannan ciyarwan tana tasiri ita kuma akan tarbiyyar yara sosan gaske. Akwai wani haka wanda ake ana magana ne haka. Sosai ake ba da shi yaron ya taso ne sai ya kasance kamar baya son yin sallah, baya son yin sallah. To sai irin ake ta tambaya, saboda kamar ba a nan ƙasan ba ne, so su kuma kin ga su can irin sun waye da sun san cewa komin yaya aka yi, komin yaya mace ta yi wani abu yana tasiri, ko kuma komin yaya abin da yaro ya ci yana tasiri ga tarbiyyarsa. So shine ake tambaya akan ko ita mama ta iya tuna wani abu. So sai ta iya tuna cewa a lokacin da take da cikin shi ta ci wani 'ya'yan itatuwa wanda kuma bata tambaya Tambayi me shi ba.
me shi ba.
To shine sai ake ganin cewa wannan shine sanadiyan da ya zama cewa yaron ya taso da rashin son yin sallah, irin abubuwa. To da aka tambaya daga baya sai aka samu aka nemi yafiya. So yana da kyau sosai ya zama cewa iyaye sun yi ƙoƙari wurin sauke haƙƙinsu na ciyarwa akan yaransu. Domin duk wani abu da suka yi zai yi tasiri a tarbiyyar yaransu ne. Sannan kuma sai kamar mu ɗauki, za mu iya ɗaukan shi a cikin haƙƙi na jiki akan kamar wurin kulawa da nuna soyayya. An sani cewa dama bayan da za a yi yanzu ka kalla iyaye wai su ko ba zai ba da ma'ana ma ka tambaye su ba ko suna son 'ya'yansu. Saboda ka san definitely suna son yaransu.
To amma ba to yaya suke nuna soyayya? Kin ga yanzu mu a nan a society ɗinmu, kowa za ka ga yanayin da kowa an san yana ma yana son yaron shi. Amma ba kya ganin shi a aikace. To wanda kuma shi ma wannan haƙƙi ne akan iyaye ya zama cewa suna nuna soyayya ga 'ya'yansu, domin yana tasiri ga tarbiyyar yaran. Idan muka duba tarihin a'imma, za mu ga cewa sun dinga nuna soyayya ga 'ya'yansu. Wanda idan falsafar ya zama cewa kana nuna soyayya ga yara shine su ma za su taso tare da soyayya da jin ƙai na al'umma gabaki ɗaya. To amma idan ya zama cewa kawai ana kamar an bar shi a zuciya ne, ai bai wadatar ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda iyaye za su yi wurin ganin cewa sun yi ƙoƙarin sauke haƙƙin kulawa da soyayya wanda yake kansu na yaransu. Misali, idan muka duba Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran a'imma, za mu ga cewa sun kasance suna furta ma yaransu kalamai na soyayya, suna sumbatar su, suna shafan kansu, suna wasa da su. Wa'innan hanyoyi ne wanda iyaye za su bi wurin ganin cewa sun nuna ma 'ya'yansu soyayya, wanda kuma zai yi tasiri a tarbiyyarsu. To amma yanzu musamman a nan zaka ga cewa musamman a ce idan an tasa ɗin nan, ba wani kawai dai ana son ka dai, ana son ka a zuciya, amma ba za a nuna maka soyayya ba. To yana da kyau iyaye su ƙoƙarin sauke wannan haƙƙi na nuna ma yaran su soyayya. A dinga faɗa musu, misali yara tun suna ƙanana su saba da cewa dama ana kiransu da sunan soyayya, masoyi na, rabin raina, irin wa'innan abubuwa. Sannan ko da wani in laifi suka yi, su ma kuma a ja su tare da nuna tausayi da jin ƙai. Ba wai da faɗa da masu, akwai wurin da dole irin za a nuna fushi da wani abu, amma ba ya zama kowane lokaci ba. A dinga ƙoƙari wurin kamar yaro yanzu zai tafi makaranta, a sumbace shi, a yi mishi addu'a, a shafa kanshi, Allah baka sa'a, kaza da kaza. Irin wa'innan abubuwan duka suna taimakawa, kuma haƙƙi ne na iyaye akan yara.
Akan 'ya'ya.
Kuma wanda yana tasiri sosan gaske akan tarbiyyar yara ɗin. To amma dai mu nan gaskiya sai an kai yanzu Sosai ma kuwa.
Akwai ƙarancin haka.
Yanzu an in ma da kai zaka zo da yaka, za ka kama ka zo da wani sabon abu ne. Wanda addini ne ya koyar.
Kuma bayan addini ne ya zo da shi. Kuma a matsayinka na ma'abocin addini, dama a wurinka ya kamata a gani a yi koyi.
Sosai kuwa, addini ne ya koyar. Amma yanzu a ce musamman yanzu ko a ce kamar ya mace haka wadda ta tasa, ko a ga irin sa'in da babanta ya rungume ta ko wani abu, duk sai za a iya ganin shi a
A matsayin wani abu, tabbas.
Wanda kuma ba wani abu bane, koyarwa ce daga a'imma alaihi salatu wassalam, waɗanda kuma wannan shi yasa su ma sai su kasance sun taso da tausayi da jin ƙai da soyayya na al'umma. Tunda yanzu kamar Imam Hussein alaihi salam, ai yanzu tausayin al'umma ne shine ya sanya yayi wannan, saboda inda ba dan bai yi ba, ai da kamar al'umma ba ta gina akan abin da ake son ƙauna da tausayin al'umma. Kamar a filin Karbala akwai magana da yake cewa in har addinin Manzon Allah ba zai tabbata ba sai da jinin su, to takubba su zo gare shi. To wanda mun ga wannan, da ba dan wannan kuma abin da ya bada, addinin ba zai zo gare mu ba. To yayi ne domin soyayya ta tausayi da jin kai, wanda kuma shi ma wannan yana da alaƙa da tasiri na tarbiyyar da aka yi masa. Sannan akwai wani hanya wanda ya zama cewa ya kamata iyaye suna ƙoƙarin nuna ma 'ya'yansu kamar tausayi da soyayya wurin ta hanyar yin wasa da su. A yi wasa da yara daidai mustawansu. To amma za ki ga yanzu musamman a dai mu nan ta wuraren mu, iyaye kawai zazzara ido ne. Musamman iyaye maza.
Ba wasa, Tabbas.
Wani yana shi ko da muryar shi ko aka zaki ga da an natsu ne.
Gyaran murya ma wani in yayi ma shikenan.
To wanda ya Wanda ya kamata a ce akwai kuma irin sabo da shaƙuwa a tsakanin iyaye, wanda hakan shi zai bada damar, kamar magana da kika taɓa yi a wancan zaman da muka yi, idan ya zama cewa ana jin su a jiki, to duk wani abu da suke ciki zai zama za su yi ƙoƙari ya zama cewa sun sanar da iyayensu.
Ko me ake an daina a gidan.
To saboda ita wannan soyayyar tana ƙara kusanto da yaro ne zuwa ga iyayensa. To amma sai zama kuma yanzu wani abu, ita wani abu da soyayya, kamar a ce soyayyar yara shine suna da buƙatuwa da ita la muhalata. To idan ba su samu a wurin da ya kamata ba, za su je su same ta a wani wuri. To.
To shine zaki ga sai ya zama cewa yara duk sun lalace sun wannan, saboda ba sa samun soyayya da suke buƙata a wurin iyayensu. Ba a jawo su a ciki, ba a nuna musu jin kai da wannan soyayyar. To shine zaki ga inda ba su samu ba a gida, za su je su neme ta a waje. Musamman ma ga 'ya mace. To shine zaki ga ana samun matsatsalu, ki ga an samu an bauɗe akan yanda ya kamata, saboda ba a samu abin da ake buƙata ba. So yana da gayan mahimmanci ya zama cewa iyaye sun yi ƙoƙari wurin sauke wannan haƙƙi na ciyarwa da kulawa da sutura, ya zama daga halas kuma, saboda dole zai yi tasiri a su 'ya'ya ɗin.
Haka ne, haka ne. Idan muka duba kuma za mu ga Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam sun ma jaddada uwa a matsayin wani ginshiƙi na tarbiyya. Akwai wani hadisi da ya zo daga Imam Ali alaihi salam yake cewa ita uwa ita ce tushe na tarbiyya, saboda tana fara koyarwa ne tun daga haihuwa har zuwa girma. Kin ga wannan yana nuna mana a matsayinki na uwa wajibi ne ki kula da tarbiyyan 'ya'yanki. Daga cikin haƙƙin da ke kan iyaye shine kula da tarbiyyan 'ya'ya tun daga lokacin da tun ma suna cikin, kamar yadda muka sha faɗa, zuwa haihuwa zuwa kuma girma. Kama daga misali abin da ya shafi abinci ne, addini da kuma abin da ya shafi addini, abinci, tsaf da kuma tsafta. To kin ga idan muka ce tarbiyya a nan wurin, zan so in ambaci iyaye maza, tunda za mu iya cewa su ne bango a gida. To ba zai yiwu fa mace ta yi tarbiyya ita kaɗai ba. Dole sai akwai haɗin gwiwa tsakanin uwa da uba kafin za a iya samun kyakkyawan tarbiyya irin wadda ake so. Shi ma uba akwai haƙƙoƙin da ya rataya a wuyan shi a matsayin shi na uba akan abin da ya shafi tarbiyya. Wajibin shi ne ya ba ma 'ya'yan shi ilimin addini, wajibi ne ya ba su a tufatarwa kamar yadda kika faɗa, kuma ya zamana cewa an ciyar da su daga halal ne. Sannan wajibin shi ne ya koya ma 'ya'yan shi sana'a. Idan muka duba a zamanin nan da muke ciki, zaki ga ana yawan samun irin waɗannan matsaltsalin. Zaki ga iyaye akwai wani stage da 'ya'ya za su kai, misali zaki ga yaro ya shekara 4, shekara 5, 6, amma ba a sa yaro makaranta ba. In aka yi magana sai uba ya ce ba shi da shi. Kuma wannan haƙƙi ne a kanka a matsayinka na uba ka ba ma ɗanka ilimi. Musamman wannan zamanin zaki ga sai dai ita uwa ta tashi ta nema, in ta gaji da ganin ɗan nata a gida sai ta sa ɗanta a makaranta. Wanda kuma wannan kuskure ne babba. A matsayinka na uba yana da kyau ka san haƙƙoƙinka na iyalinka da yake kanka. To wajibinka ne, haƙƙi ne ka sa 'ya'yanka a makaranta. Wajibinka ne ka ba su ilimi na addini. Wajibinka ne kuma ka koya musu ibada. Wajibinka ne haka zalika ka ciyar da su daga halal kamar yadda muka sha faɗa. Haka zalika akwai wani ɓangare da nake so in taɓo shi ma. Idan muka ce idan muka taɓa abin da ya shafi tarbiyya, za ki ga yanzu iyaye mata da yawa suna yin wani kuskure. Misali yaro zai tashi yana yin wani ɗabi'a wanda ba shi da kyau, amma sai ki ga ana ɓoye ma iyaye maza. Idan yaro ya wannan abin sai a ɓoye ma iyaye maza. Misali za a iya cewa zan faɗa ma babanka, bari babanka ya dawo, amma fa in ya dawo ba za ta faɗa ba. Still zai ta maimaita wannan mistake ɗin wanda yana kuma affecting yaron fa. Amma uwa ba za ta mai da hankali ta faɗa ma uba a ɗau mataki ba in abin ya fi ƙarfinta. Za ki ga za a kai stage ɗin da zai zo abin ya fi ƙarfin uwar, ya fi ƙarfin uban. Sai komai ya lalace, sannan kuma sai ki zo an zo ana da na sani, ana cewa ai dama ya daɗe yana yi, na ɓoye maka ne ban faɗa maka ba, na ɗauka zan iya shawo kan abun. Uwa ita kaɗai ba za ta taɓa iya tarbiyya ba. To yana da kyau iyaye maza a riƙa taimakon iyaye mata wajen tarbiyya, saboda me? Shi uba jigo ne, bango ne. Kuma in aka ce babu bango a gida akwai matsala, ko in aka ce bango ya faɗi ko ya rushe akwai matsala. So daga cikin haƙƙoƙi a matsayinka na uba, kai ma dole ne ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya. Sannan wajibinka ne ka ba su ilimi, ka kuma ciyar da su da abinci, kuma abincin kamar yadda kika faɗa na halal. Sannan haka zalika uwa wajibinki ne daga cikin haƙƙoƙi ki koya ma 'ya'yanki, ki ba su ilimi, sannan ki koya musu tsafta, ki koya musu ladabi da biyayya. Barin baki dama ki ce wani abu, Malama Fatima.
Kin ga yanzu kamar yadda kike magana akan wani halayya da iyaye mata suke yi wanda zai zama su halanta ya sha ƙarfin su. To kuma dama wani abu ne, dama galibi idan zaki ga cewa yara an fi tsoron iyaye maza. To saboda ita uwa An fi tarayya da ita, an fi Ko da yaushe ana tare da shi.
Ko da yaushe.
To za ki ga cewa kamar yanayin da ake tsoron mahaifi, ba a tsoron mahaifiya haka. To tabbas kin ga kuma idan ke ba za ki iya shawo kan wannan ba, to tun a farko sai ya zama kin nuna ai shi mahaifin, tunda wanda kamar dama tsaurin shi kuma yakan fi na mace, ya yi ƙoƙari an samu an samar da mafita akan wannan. To amma gaskiya matsatsanin da ake fama da su sai kiga kamar yadda kika faɗa. Sannan kuma wani abu ni ma wanda wannan ya tuna min shine, kamar yanzu idan ita tarbiyya mataki mataki ce, kuma dama mun sha faɗa tun a ciki ake yin tarbiyya. To haka ko da yaro ya fito, yana fitowa dama za a ci gaba da wannan process na tarbiyya ne. To wani abu kuma shi ma wanzu wanda iyaye suke shine halan yaro in yana ɗan ƙarami, halan za ki ga yayi wani abu mara kyau, sai ki ga ba za a kwaɓa ba ko ba za a nuna Sai a ce yaro ne.
Sai a ce yaro ne.
To wanda kuma wannan shi ma zai yi mashi tasiri. Zai yi mishi tasiri sosai, zai ga cewa ba wani abu bane. To yana da kyau wani haƙƙi akan iyaye shine a duk sanda yaro ya wani abu mara kyau, akwai hanyoyin da zaka iya nuna mishi. Idan yana yaro ne, akwai hanyar da zaka iya, ba tare da duka ko zagi ko wani tsangwama ba, zaka iya nuna mishi cewa wannan abun da yake, wani yaron da kallo ma kaɗai zaka nuna mishi wannan abun ba, wani da zara ido kawai zaka iya, in ya ga an zara ido zai ga cewa a lallai wannan abun kenan ba mai kyau bane, kuma ba zai sake ba. To amma ana barin shi ana cewa ai yaro ne, to shine za ta ga kuma cewa abin yayi ƙamari. Ko kuma halin yaro yanzu, yara musamman yara yanzu, yara masu wayo sosai, masu surutu. To zaki ga yaro ya taso ko halin zai faɗa wani abu wanda ya kamata a ce wannan abin dama zai bada dariya, amma ya kamata a ce
A shekarun shi bai kamata ya faɗi hakan ba.
Yawwa, to a madadin a kwaɓa mishi, a nuna mishi ba daidai ba, kawai za ki ga shikenan sai a kama dariya a kai. To shine irin wannan za ki ga yara suna tasowa da wasu abubuwa wanda bai kamata a ce sun taso da shi ba. To ya kamata wani haƙƙi na iyaye shine a kowane mataki, a duk inda ake, a daidai wannan wurin, idan yaro ya wani abu, a yi ƙoƙari a nusar shi wannan abun fa da ya ba daidai ba ne. Ɗazu na yi magana kamar akan haƙƙi na jiki, wanda shine muka magana akan ciyarwa da sutura da kuma su. To akwai kuma haƙƙi na ruhi. Wanda haƙƙi na ruhi shine zai zama kamar yadda kika yi magana akan ibada da wasu. To wannan yana daga cikin haƙƙi na gina ruhin yaro ga wanda iyaye, wanda ya ɗaura akan iyaye. To haƙƙin su ne su nuna ma yaro ibada da kuma neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ta'ala.
Wanda wannan shine zai gina ruhin shi sosai da sosai. Sannan kuma a ilmantar da shi. Dama kafin a kai ga bautar ya zama cewa an san menene bautar. Tunda dama ai kan mun faɗa cewa kafin a yi bauta ya kamata a ce an san Allah ɗin Subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Sai ka san shi ma zaka bauta mishi.
Zaka bauta mishi. To ya kamata ya zama cewa su ma an ɗaura su akan wannan. Sannan kamar za mu iya, akwai wasu abubuwa waɗanda za mu iya ɗaukowa kamar daga koyarwar Ahlul Bait alaihi salam, Yanayin yanda kamar ko sunna, yanayin da suka nuna sun zama sunna ne, ko kuma yanayin yanda su suka yi ma yaran nasu.
Salatu wassalam.
Ya kamar yanzu misali, shi kamar yanzu bayan an haifi yaro, akwai kiran sallah da ake yi wanda sunna ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kuma ya ɗabbaƙa akan ya nuna mana cewa mu ɗabbaƙa shi domin ya zama sunna ne. Idan an haifi yaro kam an fi so dama mahaifi ne wanda zai zama cewa yayi kiran sallah a kunnen dama, sannan yayi iƙama a kunnen To wannan kamar wani haƙƙi ne na iyaye wanda shi ma yana tasiri.
hagu.
To wannan akwai maganganu na malamai wanda suke nuna cewa falsafar yin wannan shine kamar ana fara ɗabbaƙa tauhidi ne ga yaro tun yana jariri ɗin, tun daga haihuwarsa. Akwai wata kissa, akwai wani kamar ɗan seminar haka da aka yi na tarbiyya, shine ake bada wani kissa akan akwai wata ta kasance mai ciki ne. To sai ya zama suna tafiya haka. To suna tafiya kuma sai naƙuda ya kama ta, ita Kiristan ce mata. To da naƙuda ya kama ta, ta haihu dai a hanya. To shikenan dai an riga an ta riga ta haihu. Sai da yaron ya girma, sai ya zama cewa shi kuma yana nuna ƙin amincewa ga addinin su, tunda su ba musulmai bane, Kiristan ne. To su kamar yadda na faɗa cewa kamar su nan irin in ba nan ƙasan ba, nan ƙasan ne ba za a wani damu a bincika meye kaza meye ya faru ba. To su da aka je da bincike bincike, sai Aka tuna ita mahaifiyarta ta tuna cewa a yayin da ta bayan ta haife shi, wani musulmi ya yi mishi wani abu a kunne haka. To kin ga wannan abun shine ya tasiri har yake ganin cewa yanzu wannan abin ya taimake shi wurin sa mishi tauhidi a zuciyarsa. To wanda wanne yake ganin cewa yanzu a zuciyarsa yana ganin cewa bai kamata a ce wannan addinin ake yi ba. So ire-iren waɗannan abubuwan za a ga sunnoni ne waɗanda su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka nuna mana yadda ya kamata a ce mun yi ƙoƙari wurin sauke haƙoƙin yaranmu, wanda kuma zai kasance ya yi tasiri sosai a wurin tarbiyyar yara. Idan muka duba wani shine kuma kamar batun shayarwa haka. Shayarwa wani haƙƙin yaro ne akan iyayensa. Dole ya zama cewa sun kula da waye zai shayar. Waye zai sha, saboda yana tasiri ga tarbiyyar yaro.
Yaro.
Akwai hadisai da dama wanda suke magana akan iyaye su kula da waye zai shayar da yaransu. Akwai batun Imam Ali wanda yake magana akan kada a bari fasika ta shayar da yaro. Saboda domin abubuwan ta zai yi tasiri, shayarwa yana da gayan tasiri sosai a tarbiyyar yaro. To shi yasa an fi so ma ya zama cewa uwa ta shayar da ɗanta. So sannan ita ma uwar dama ya kamata ta tasirantu da wasu halayya na gargaru kafin ta kai ga wannan shayarwa ɗin. Sannan akwai a sunna ne ana son kamar idan za a shayarwa ya zama cewa an yi alwala. Akwai ladubban shi ma shayarwa ɗin wanda duka yana tasiri. An yi alwala ko ana salati ko ana wani zikirori haka. Akwai wani babban malami, Shekul Ansari ne ko kamar Shekul Ansari ne, wanda ya kasance babban malami ne sosai. To ana tattaunawa da mahaifiyarsa haka, sai take cewa ita ba ta yi mamaki ba don ya zama babban malami. Ko da annabi aka ce mata ya zama, ba ta yi mamaki ba. Saboda ta kasance tun tana da cikin shi ko da shi tana kasancewa cikin alwala ne. To haka kuma da ta haife shi ba ta shayar da shi sai da alwala. To kin ga waɗannan abubuwan, za ki ga wani abu ɗan ƙaramin abu ne, amma sai ki mamakin tasirin da zai yi akan tarbiyyar yaro. To yana da kyau ya zama cewa iyaye shi ma sun kula wurin wannan haƙƙi na shayarwa sosan gaske. Sannan kamar a batun ilimi da yanzu yanayin ibada shi ma. Akwai Allama Tabataba'i ne. An ce ya haddace Ƙur'ani tun yana shekara 3 ne. To da aka bincika aka yi magana shine sai aka mahaifiyarsa ne ko mahaifin ne yake cewa sun kasance tun da cikin shi, ita da mahaifin shi kullum sai sun karanta juzu'i ɗaya. Ki duba, ba wai wani abu mai wahala ba, juzu'i ɗaya. Kuma suna irin ana yawan sa sautin Alƙur'ani. To kin ga wa'innan abubuwa, ki ga wasu ƙananan abubuwa ne, ƙananan Eh, amma sai kiga kuma cewa suna tasiri.
wanda ake rainawa ma.
To yana da kyau iyaye su kula da waɗannan haƙoƙin sosan gaske. Sannan akwai haƙƙi kuma na koyar da yaro kyawawan ɗabi'u. Wanda mun sha faɗa cewa wani abun ba sai ka ce ma yaro zai yi ba. Kawai zaka zama role model ɗin shi ne. Saboda yara suna ɗaukan iyayensu a matsayin role model. To yaro yana da haƙƙin kai ka zama nagari domin shi ma ya zama nagari. Saboda zai tasiranta abubuwan da yake ganin kake yi, shi ma gaba ɗaya duk zai kwashe, duk shi ne abubuwan da zai yi. To yana da kyau ya zama mun kula da waɗannan haƙƙoƙin domin a sami yara na gargaru waɗanda al'umma ta yi alfahari da su.
Akwai kaman Ahlul Baiti alaihimu salatu wassalam, za mu ga sun sha jaddada haɗin gwiwa wurin tarbiyyar 'ya'ya. Haƙƙi ne akan iyaye ya zamana suna da haɗin gwiwa wurin tarbiyyar 'ya'yansu. Kamar za mu iya cewa ita uwa ta ɗauki ɓangaren abin da ya shafi jiki da tausayi, uba kuma ya ɗauka ɓangaren abin da ya shafi tsari da kuma shirya. Akwai wani hadisi da ya zo daga Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda yake cewa ku girmama iyayenku, 'ya'yanku za su girmama ku. To kin ga in babu tarbiyya, bayan da za a yi kai ka girmama iyayenka, su ma 'ya'yanka su girmama ka. To daga cikin wasu haƙoƙin da za mu iya cewa 'ya'ya suna da shi akan iyayensu shine haƙƙi ne akan iyaye su koya ma 'ya'yansu karatun Alƙur'ani mai girma tun suna yara, kuma haƙƙi ne su ba su ilimi na addini. Har wala yau akwai haƙƙin su koya musu ibada. Haƙƙi ne kuma su koya musu girmama na gaba da kuma tausayin na gaba, su koya musu yadda ake mu'amala da mutane.
Ban mantawa akwai wani shi yaro, za mu iya cewa kamar irin ya faru ne true life ma. Ya kasance misali akwai wani kalma ne da mahaifiyar shi take yawan faɗa, kuma kalman shi ba mai Ba mai kyau bane, har ya zamana wannan yaron ya ɗauki wannan kalman, yana misali ko yana wasa zaki ji yana maimaita wannan kalman, bayan kuma wannan kalman ba mai kyau bane.
Kyau bane.
To kin ga haƙƙi ne akan iyaye su ba wa su koya ma 'ya'yansu hatta na magana mai kyau. Haƙƙi ne akan iyaye su koya wa 'ya'yansu. Akwai wani hadisi da ya zo daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam inda yake cewa ku koya wa 'ya'yanku sallah tun suna da shekara 7, sannan ku sa su su yi sallah suna da shekara 9. In muka ɗauki shekara 7, kin ga zamu ga ai ba shekarun balaga ba ne. To amma me in ka koya ma yaro yana shekara 7, kin ga lokacin da zai shekara 9 wajibi ne ka sa shi yayi. To kafin misali inda a ce yana shekara, hikima ne nan na a'immai alaihi salatu wassalam, inda misali yana da shekara 9 nan, lokacin ne fa zaka ce ka fara koya mai. In ka ce ehen, to amma in ka koya mishi yana da shekara 7, sanda zai shekara 9 ya riga ya bi jikin shi. A lokacin in ka sa shi yayi zai yi. Kuma yana da kyau iyaye haƙƙi ne akan su riƙa sallah tare da 'ya'yansu, su riƙa cin abinci tare, su riƙa nuna tausayi da jin ƙai ma 'ya'yansu. Sannan har wala yau daga cikin haƙƙoƙin da 'ya'ya akan iyayensu, wajibi ne iyaye su koya ma 'ya'yansu tsoron Allah. Kuma har wala yau wajibi ne iyaye su koya ma 'ya'yansu salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka zalika su nisanta 'ya'yansu daga haramun da kuma mummunan ɗabi'a. Duk abin da ya kasance haramun ne, to yana da kyau ka koya ma ɗanka ya gane bambancin haramun da halal. Kuma duk wata ɗabi'a da ta zama na mara kyau, to wajibi ne ka nisanta 'ya'yanka daga shi. Har wala yau wajibi ne ga iyaye, haƙƙi ne a kansu su koya ma 'ya'yansu gaskiya, su koya ma 'ya'yansu riƙon amana, su koya ma 'ya'yansu ladabi da biyayya da kuma girmama na gaba. To in har misali kuma ba wai fa uwa kaɗai ba, yana da kyau a haɗa gwiwa wurin tarbiyya, saboda ba zai yiwu mace ita kaɗai ta iya tarbiyya ba. Kamar yadda nake faɗa, wajibi ne ya zamana akwai haɗin gwiwa. In ya zamana akwai haɗin gwiwa shine za a samu tarbiyyan za ta kasance yadda ake so. Amma misali in aka bar ma uwa tarbiyya ita kaɗai, ba za ta iya ba, za ta yi abin da ta yi ne ta bari. Haka zalika in aka bar ma uba tarbiyya, ba zai iya shi kaɗai ba. Za mu dai iya cewa uwa tana da kaso mafi rinjaye ne a tarbiyyan 'ya'ya. Shi yasa za a ji muna ta cewa uwa, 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 saboda ko Ahlul Baiti ma suna jaddada uwa a matsayin tushen tarbiyya na 'ya'ya. To shi yasa muke yawan cewa uwa, uwa, uwa. To a ƙarshe a gurguje, Malama Fatima, zan baki dama a faɗo hanyoyi misali ɗaya zuwa biyu wa'inda iyaye za su bi wurin ganin cewa sun ba ma 'ya'yansu haƙƙin da ya rataya a kansu.
Kamar hanyoyin da iyaye za su bi, akwai wata hanya ma wanda na so in faɗa ta sai na manta, kamar akwai haƙƙin suna. Haƙƙi ne akan iyaye ya zama cewa sun kyautata sunan yaransu, domin kamar wasici ne na Manzon Allah ya ce ku kyautata sunan 'ya'yanku domin suna yana tasiri. To idan yana da kyau ya zama cewa in za a nemo suna, sunan wata baiwar Allah ko wani bawan Allah a sa ma yaro, zai yi tasiri a kan shi. So hanyoyi biyu kamar da iyaye za su yi ƙoƙari su ga cewa sun sauke haƙƙoƙin yara a kansu, wanda zai kasance kuma zai kasance ya yi tasiri a kan tarbiyyar yara, shine ya zama a yi ƙoƙari ya zama cewa ana ciyar da su da halas sosan gaske, saboda yana da tasiri matuƙa. Sannan kuma a yi ƙoƙari a gina musu ibada da neman kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin shi ma wannan yana da muhimmanci wurin tarbiyyar yara, kuma haƙƙi ne dama akan iyaye su koya ma yaransu wannan.
To masha Allah. Bisa al'adan shirin, kafin mu rufe zan baki dama ki zaɓa a cikin waɗannan mutanen uku: maza, mata, iyaye.
Na zaɓi mata.
Mata? To, na baki dama, wani saƙo kike da shi zuwa ga mata?
To saƙona zuwa ga mata shine, a mataki na iyaye, wato waɗanda sun riga sun yi aure sun haihu, da kuma matakin waɗanda ma ba su yi aure ba gabaki ɗaya. A mataki na iyaye shine ya zama cewa a matsayinki na uwa ki kasance ƙawa Ga yaranki. Ki kasance abokiya ga yaranki, ki kasance ke ce babbar aminiya, ke ce mafi ƙololuwar sirrinsu. Domin haka zai baki dama sosan gaske wurin sanin me suke ciki, kuma haka zai taimaka wurin tarbiyyarsu. A matsayinki na wacce baki aure ba, ina abin da nake son in ce dangane da ke shine ke kuma ki yi ƙoƙari ke ma ki shirya kanki, ganin cewa a yayin da kika yi aure za ki ƙoƙari ki zama uwa ce ta gari wadda za ta dinga jawo 'ya'yanta a jiki, wadda za ta kasance mai tausayi da jin ƙai ga 'ya'yanta.
To Malama Fatima, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, duka duka iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwarki, za ki iya tuntuɓar mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Kuna da damar da za ku faɗo ra'ayoyinku a comment section. Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.